To fa mai sauraro, kamar yadda kuka sani, wannan fitacciyar jaruma wadda aka fi sani da suna Maryam, duba da yadda take cikin cakwakiya a cikin shirin fim nan na Labarina. To mai sauraro, menene kalar ra'ayoyinku a game da wannan zaɓin da mahaifiyar Maryam ta bata a cikin shirin fim nan na Labarina, a yayin da take kan ci gaba da nuni da cewa ta zaɓa ko ita ko Mai Nasara? To a gaskiyan bayani, wannan furuci ne na mahaifiyarta wadda furucin ya yi sauri sosai kuma ya yi tsanani sosai, duba da yadda a gaskiya dai ta ba ma yarinyar ta nan zaɓi, kamar yadda dai yarinyar ta a gaskiya tana matuƙar mata biyayya, kuma duba da yadda take matuƙar son mijinta tsakaninta da Allah. To mai sauraro, menene kalan naku ra'ayoyin a game da wannan abubuwan da ke faruwa tsakanin Maryam da mahaifiyar tata? Shin cewa a yanzu Maryam ya dace da ta yi ma mahaifiyarta abu da take so, ta nace lallai shi ta rabu da Mai Nasara, ko kuma dai mai sauraro, menene kalan naku ra'ayoyin? Shin ko kuma dai ya dace ta nuna wa mahaifiyar tata da cewa gaskiya ita tana son mijinta, kawai ta bar ta To shin cewa mai sauraro, me kuke gani?
ta ci gaba da zama da shi?
Duk da cewa dai a gaskiya dai mahaifiyar dai ita tana nuni da cewa ko ta amince da cewa za su aihu haka da mijin nata, ko kuma in ba haka ba lallai ta zaɓa. To mai sauraro, a gaskiya dai a nan ne za ku dakace mu, za mu so da ku bayyana mana kalan naku ra'ayoyin a game da wannan abubuwan da ke faruwa a tsakanin Maryam da mahaifiyar tata. Don haka don Allah mai sauraro, idan dai wannan shine farkon ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka, za mu so don Allah da kusa da muku danna mana subscribe, kana da alamar ƙararrawa kamar haka. Mun gode.